Suna Fathul Bari, juz'i na 8, daga shafi na 704 zuwa ƙas ko zuwa sama, da juz'i na 10, daga shafi 242 zuwa sama. Lihaddi annahu shara al-hadith al-warida. Na rufe da bayanin da ya ƙarƙashin sharhin hadisi na 3758, wanda ya maimaitu 3760, ya maimaitu 3806 a Sahihul Bukhari ko a Kitabul Bukhari. A Sahihul Bukhari kamar da yake sananne, a Kitabul Bukhari kamar da yake gaskiya. Hadda abi lafzi hadisin ya zo: haddasana Sulaiman ibn Harbin, haddasana Shu'ba, an Amr ibn Murra, an Ibrahim, an Masruq, qala zakara Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr, ko zukira, afwan, zukira Abdullah inda Abdullah ibn Amr. An ambaci Abdullah ibn Mas'ud a majalisin Abdullah ibn Amr bin al-As. Faƙala, sai ce: za ka rajulun la azalu uhibbu. Wace wannan mutum ne da ba zan daina son sa. Wani mutum? Wani mutum? Abdullahi bin Mas'ud. In jiwa Abdullahi bin Amr bin al-As, ba zan daina son Abdullahi bin Mas'ud ba. Ba da ma samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ku, bayan da kunnan nan nawa na ji manzon Allah, tsiran Allah da aminci sun tabbata a gare shi, yana cewa: istaqri'ul qur'ana min arba'a, ku nemi mutum huɗu su biya muku qur'ani. Abdullahi bin Mas'ud. Fabada bihi, kamar da ke cikin riwayar Bukhari, lambobin can da na faɗa. Fabada bihi, Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce sai Annabi ya fara bihi, da shi. Shi wa ke? Abdullahi bin Mas'ud. Da shi Annabi ya fara. Ku nemi mutum huɗu su biya muku qur'ani. Fabada bihi, sai fara da shi, mana Abdullahi bin Mas'ud. Ku kula da wani abu. Abdullahi bin Amr na nuna mahimmancin farawa da shi, cewa a hudun ma ga da wanda Annabi ya fara gunsa za a ci, sai in ba a samu dama ba ko wani dalili ya hana a tafi gun na biyu, na uku, na huɗu, amma ga na farko. Fabada bihi. A kula da wannan. Na kuma gaya muku wancan karatun shekarar ta gabata cewa an ambaci Abdullahi bin Mas'ud a fadar ko a majalisar Abdullahi bin Amr. Me ma'anar wannan? Su kansa fa ne masu suka ne. Shi amsa ce, amsa da ke ba take ke nuna cewa ba alheri aka faɗa ba kansa, sai ki ce a'a, ni ba zan daina son sa ba. Ai kun ga kenan akwai abin da aka datse. An ambace shi, Bukhari sai ke faɗar me aka ce, amma ka duba amsa sai ka gane abin da aka ce din da aka datse. An ambaci Abdullahi bin Amr, Abdullahi bin Mas'ud a majalisar Abdullahi bin Amr, sai Abdullahi bin Amr ce wannan gwamnatin ni ba zan daina san sa ba. Ashe ana kallon kinsa ne ta kan bata shi da sukansa, amma an datse wannan, sai dai amsar ta fito mana da karatu. To mu shi ma na ku aji, zan buƙaci wannan a gaba. To aka lissafa Salim maula Abi Huzaifa, ibn Ma'qil, Ubay ibn Ka'ab, Mu'az ibn Jabal. Qala la adri bada bi Ubay aw bi Mu'az ibn Jabal. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce ban san ba da waye fara, da Ubay ne ko da Amr da Mu'az ibn Jabal, amma dai yaqinan lissafin nan, na ɗaya Abdullahi bin Mas'ud, na biyu Salim maula Abu Huzaifa, sai na uku ya ce Ubayyu, na huɗu Mu'az. Amma ya ce ina shakkun cikin biyun nan wanne ya fara fara, Mu'az ya fara ko Ubayyu ya fara. Ku duba girman lambar a gun sahabbai, a san waye lamba ta ɗaya, waye na biyu, waye na uku, waye na huɗu. Muhimmi ne, yana ba da dabaɗi na lamba. Dan a ƙarshe Ibn Hajar ya sa kafa ya ta maula da hadisin ya daka sama, daidai lokacin da masu ruwaitarsa hatta lambar suna ganin muhimmiya ce, a san waye lamba ta ɗaya, waye lamba na biyu, waye lamba na uku, waye lamba na huɗu, dan ya faɗi kalmomin da ya faɗa miyagu, wanda nake dawo mana da karatun dan mu shiga amsa. Duk da dai cewa ina son zan taƙaita amsa, zan kuma haffafa amsa saboda wani dalili muhimmi. Kusan shekarar nan sukuwar mu ba malamin da muka yi wa naƙadi na gaskiya Naƙadi na mu tantance addininmu daga irin abubuwan da suke kewaye da shi na matsala, ba wai na muna ƙinsa ba. Allah kai ne shaida, Allah ka sani, ba na ƙin Ibn Hajar, ba na son in koya wa wani ƙin Ibn Hajar, sai dai ina ƙin kusakuran Ibn Hajar, kowa kuma ya ji su. To wannan yasa da na muku alƙawarin raddin da zan mai zai zo daidai da kalmomin da ya yi masu muni kan manzon Allah, amma zan haffafa su yanzu saboda mun masa raga-raga a shekarar nan. Ya isa haka. Za mu ɗan bashi amsa sama-sama mu ci, domin ya ɗauka. Kuma mu wannan abu da muke mai duka ƙarshe fatan da muke Allah ya yafe masa kusakuransa, ya tabbatar mai da hannun sanarsa, ya ba shi aljanna. Amma dai za mu fito da kusakuran na a daina musu, a kauce. Ga wanda ya ga zai dina, wanda ya ga ba zai dina ba, ma alayya illa al-balagh. Na iyar na fita. Ka duba ka gani ko to ruwanka kuma. Eh, ka kalli waye ya faɗa. To shi dai kalla a ƙarshe zai hukunta ka da abin da ya tabbata ka sani. Ba ruwansa da waye gaya maka. In dai ka sani, to an gama. Fi huna sallal Asqalani sayfahul battar ala Ibn Mas'ud. Abin da yake mara daɗi, irin kan sakalin da Ibn Hajar ya zare kan Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud. Zararren kan sakali. Wa taqawwala fi haqqi aqawila la asasa laha min as-sihha. Ya faɗi maganganu da ba su da tushe a inganci kan wannan babban sahabi. Ya yi wannan dan me? Tabriran li Usman ala hiyadihi hina takwinihi al-lajnata al-qa'imata bi jam'i al-Qur'an marratan thaniya aw thalitha fi ahad al-aqwal. Ya yi wannan dan me? Dan kawai ya kuɓutar da abin da ya faru yayin kafa kwamitin tantance sabon Alƙur'ani. An cire Abdullahi bin Mas'ud, ba shi. Wannan yasa Ibn Hajar ya ga dole ya rushe Abdullahi bin Mas'ud dan kar a ga laifin rashin sa shi kwamitin tantance Qur'ani. Cancanta ne bai ba. Na'am. Abdullahi bin Mas'ud ya cancanta da an sa shi a gun Ibn Hajar. Ba a sa shi ba ne dan bai cancanta ba. Wannan bai kamata ba. Wannan bai daidai ba. Alaramman da Annabi ya ba wa certificate, ka dira kansa, ka mai da shi ƙolo, ɗan ƙolo ya mai da Abdullahi bin Mas'ud, kamar da in kun taya karatun da muka. To wannan magana ta muni. Wa kana min jumlati ma taqawwala ala Ibn Mas'ud, kuma mafi munin ya dinga kuta maganganu a harshen Abdullahi bin Mas'ud, wanda Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud bai faɗe su ba. An yi haka cikin juz'i na 8, shafi na 710 Fathul Bari. Daga cikin, ba a manta ba, daga kuce-kucen da ya cewa na ɗaya, annahu sabba Zaid ibn Sabit. Cewa Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ya zagi Zaid bin Sabit. Ya ce, "Wallahi laqad aslamtu wa inna Zaidan lafi sulbi rajulin kafir." Wai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Wallahi na musulunta a lokacin nan Zaidu yana cikin tsatsan kafiri." Haka ya nasabta mai. Wa ihtajja bi hadisin tafarrada bihi Tirmidhi wa qad asbattu kaunahu mawdu'an. Ya kafa hujja da hadisin da Tirmidhi kaɗai ne ya rawace shi duk cikin marwaita, shi kaɗai. Kuma hadisin nan mawdu'i ne, hadisi ne na ƙarya, ƙagaggen hadisi ne. Amma a haka ya ga ya jefi wannan babban sahabi da wannan da'awa ta cewa ya zagi Zaid ibn Sabit da wannan kalma da bai ji ba, bai gani ba. Wa mukhalifan lima alaihi al-jumhur. Duk malamai sun ruwaito hudubar Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, na karanta muku ita, na yi tahrijinta. Kowa ya ji abin da malamai suka inganta, ya hau minbari ya faɗa hudubarsa ta ƙarshe a rayuwar duniya. Daga nan bai kuma ba, ba ma huɗuba ba ko a taru makarantarsa da ya kafa ta da tsangayunsa duk aka fasa su. Kai hasali ma daga wannan sammaci da aka zo aka tasa ƙeyarsa zuwa Madina, bai ma ƙara zama a cikin mutane ba har wafatinsa. Ballantana ma ya ba da karatu. Ballantana ya wata huɗuba. Ita ce ta ƙarshe huɗubarsa. Ba su ga su isu da wannan ba su Ibn Hajar, sai sun zo kuma sun mai ƙarya. Suka ce ya zagi Zaid ibn Sabit a ina? Wallahi ba ai ba, ba buƙatar rantsuwa, na muku bayani. Bai ba, Allah ya tsare shi.
Ya kuma kuta mai abu na biyu, idda anna afadil sahaba ankaru ala Ibn Mas'ud kalamahu allazi qala fi khutbati allati alqaha bil Kufa. Yace wai manyan sahabbai sun musa wannan hudubar da Abdullahi bin Mas'ud ya yi ta a Kufa. Manyan sahabbai sun ga munin hudubar, sun mai inkarinta, ankaru alaihi, sun mai inkarinta. Wa ihtajja ala zalika aidan bima tafarrada bihi Tirmidhi bi naqli. Nan ma dai ya kuma kafa hujja da hadisi da marwaci ɗaya ne a duk duniya ya rawace shi a yawan littafan hadisi. Ba ka samun magana a duk littafan hadisi masu isnadi, sai dai masu nakali. Su kuma masu nakali ka samu daga wannan mutum ɗayan suka cira, shine Tirmidhi. Cewa sahabbai sun musa Abdullahi bin Mas'ud hudubarsa ta Kufa, babu malamin da ya faɗe ta sai Tirmidhi shi kaɗai. Amma duk malaman hadisi gaba ɗaya sun rawaito akasin haka ne. Abin mamaki, ciki har da ashabul kutubi, Buhari ma ya rawaito, Muslim ma ya rawaito, sun haɗu kai akasi cewa sahabbai gaba ɗaya sun haɗu kan wannan huɗuba. Dukkansu sun ga kyanta. Buhari a hadisi na 5000 kamar da na kawo muku ma ya kawo da sifa amma ko sifa khassa. Akwai sahabban da suka dinga, tabi'an da suka dinga zagayawa cikin sahun sahabbai manya saboda sun ji Abdullahi bin Abbas, bin Mas'ud yana faɗar babban magana, kamar za a samu a cikin tsarikun su wasu za su kishi su musata. Yana cewa a wannan huɗuba, ina rantse muku da Allah, da a ban ƙasa inda raƙumi zai iya zuwa, na san akwai wani da ya fi ni sanin Ƙur'ani, da ban zauna a Kufa ba. Da na maraita dan in je ya ƙare ni. Ta yaya ba zai faɗi haka ba? Bayan Annabi ya ƙyanƙyashe shi cikin sulusayil Qur'an, Imam Ali bin Abi Talib ya saukar da shi Qur'ani, to kuma gun wa zai je? Ya ce yau a ban ƙasar nan da akwai wani lardi da raƙumi zai iya zuwa da za a ƙare ni da wani abu na Ƙur'ani da ban san shi ba. Ya ce wallahi da ban zauna ba Kufa. Me yake cewa? Sahabban nan manya duk suna ji. Yana cewa a cikin ku ba wanda yake da wani abu da zai ƙare ni da shi a Ƙur'ani. Manyan sahabbai ba ƙanana ba, ba kuma je ka na yi ka ba. Sahabban da sosai. Sanda Abdullahi bin Mas'ud yake magana, manyan sahabbai na nan dandazo. Saka nan Shaqiqu ya tashi dinga zazzagaya ya ci. Sahabban nan ku hasu shi maganganun da Ibn Mas'ud yake. Ya ce ban ji ɗaya ya ce bihim na musu. Wani ɗaya a ciki bai ce tak yana inkari. Ma'ana duk sun yarda abin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa akan mimbarin nan gaskiya ne. Haka yake Bukhari, hadisi na 5000. Muslim ma ya kawo shi, duka sun kawo. Amma Ibn Hajar ya ɗau wani ruwayoyi wurgi da su, ya ɗauko tatsuniya da Tirmidhi ya rawace ta shi kaɗai. Kuna jin fa irin wannan fa? Kuna jin fa irin abubuwan da suke tayar min da hankali, suka sa na kasa zama lafiya, har wani lokacin nake jawo muku surutu. Saboda ban ga mafita ba daga in ga irin waɗannan abubuwa, sai dai in ɗayan abu biyu. Wallahi ko in aje rawani in karya zanna bukar, in koma wani layin tun da rayuwa ɓangarorinta da yawa. Amma ba zan iya naɗa rawani in yafa wannan alkyabbar in zo in zauna irin wannan ƙarairayi ina iya da su ba. Irin yadda Ibn Hajar ya yi. Ka ga maganar nan ita ce ta inganta a duk littattafai cewa duk sahabbai sun yarda da huɗubar nan. Kai wurgi da ita, ka ɗauko tatsuniya a littafi guda ɗaya, ka yaɗa wa duniya ita, ka hukunta sahabi irin Abdullahi bin Mas'ud da ita. Ya zama zama na lafiya, in zo nan ƙarya in yaɗa ta, in koko in take gaskiyar, in mara ƙarya, dan kawai kar a je a dinga kafa kwamitoci kaina. To kwamitocin da aka kafa ga shekara ta dawo, tari ba wanda ya iya yi. Yau kwamitocin shirme ne, kwamitocin banza ne. Ni kwamiti ba ban tsoro, hujja ce take ban tsoro. Hujja ce ta kai ni ga wannan matsayi, ita ce za ta iya sa ni in sauka daga kai. Kuma wallahi da daɗin rai kamar raƙumi da akala. Wanda duk ya zo da hujjar da ta fi tawa ban sauka daga kan tawa ba, na san ba shi na yi wa kaina na cuta. Ban cuce shi da komai ba. A shirye nake. Kuma Allah ya saka malamin da ya ci ƙare da alheri kan wannan al'amari.
Amma dai wannan magana ta Ibn Hajar tatsuniya ce, saɓanin abin duk da malaman hadisi suka rawaito, dan yana son ne ya tabbatar da abin da gwamnati ta shi ne gaskiya. Shi ne magana da nake muku kullum. Su maganar su ina gwamnati take? Yanzu zan kawo muku wani misali babba. Zan kawo muku wani misali babba da yake zai daɗa gaskata muku da'awata. Su me ya dame su? Gwamnati. Waɗannan malaman kawai gwamnati ce ta dame su. Sahabban ma suna sahabbai, sahabbai suna magana sahabbai ne wanda suke cikin gwamnati, ko sahabban da suke riƙe gwamnati, ko sahabban da ake wa jiniya a gwamnati. Na'am, ina da hujjoji. Malamin da ya ga bata mai ba, mu sa rana a zauna. To kun ji ƙage na biyu, ƙage na uku. Wannan fa karatun din na muku, kun tuna na yi shi, ba wai sabo ba ne, saboda kan ɗora ne shekara ta ja an mance, dole in bita. Kuma bitan nan kun san ƙarshe ne nan nake ɗauka, darasin ƙarshe ne ko? Sannan ɗora inda na kwan fata ma za a tsawaita numfashinmu har lokacin muna minal jinnati wan nas. Abun Allah ba mai wuya ba ne. Duk mu gama shimfiɗar nan a nitse, a gama fahimtar wai ita wannan makaranta ta Jawful Bara a wane irin step za ta tafi, wane irin mataki za ta tafi. Shine burina. Kowa zama na basira. Sannan sai a zo a ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." In so kuke ja da yaren alarammomi na iya. In kuma shayi kuke son sha, sai in kashe murya. Ta Abdul Basit zan muku ko ta Abdul Samad. Duk wanda kuke so sai in kashe murya. In sha shayi ta mayu, ita ma na iya. Sai mu dora alif lam mim mu tafi. Zalikal kitabu la raiba fihi mu tafi. Har insha Allah ta'ala Allah ya fassaha mana. Mu zo mana cewa minal jinnati wan nas, sadaqa Allahu al-azim. Kage na uku, idda'a ibn Mas'ud annahu innama ankara ala Usman jam'ahu lil mushaf li anna Usman lam yaj'al qira'atahu hiya al-mu'awwal. Ku ji wannan abu jama'a. Wai Abdullahi bin Mas'ud ya tire, ya ƙi yadda da wannan aiki na Qur'ani, ya yi maganganun da ya yi dan kawai ba a sa ƙira'arsa ba ita ce ƙira'ar da za a yi amfani da ita a gwamnatance. Wadan haka Abdullahi bin Mas'ud ya yi tawaye. An karanta. Wal iyazu billah. Wa li annahu kana mutabajjihan bi nafsi, ya ishara ga cewa Abdullahi bin Mas'ud mai jin kai. Kwarai, an karanta. Yara annahu lahu min al-baziyati fil qira'ati ma laysa li ghayrihi. Yana ganin a qira'a ba wanda ya kai shi. Wannan ba ji da kai ba kenan. Yana ganin ba wanda ya kai shi ya qira'a. Wai wannan ce ta sa ya ƙi yadda da wannan kwamiti, ya ƙi yadda da wannan tantancewa. Wallahi bai masa adalci ba. A duba girman kamar Abdullahi bin Mas'ud. A'a, sai zan sun ce muku girman sahabbai. Wannan sun san girman sahabbai. Yanzu wannan abubuwan da ya san girman sahabbai sai wannan. Kawai suna amfani ne da sunan sahabbai. Mu muka san girman sahabbai, domin mu ne muke kare sahabban da sosai. Amma mai yi wa sahabbai irin wannan ya san girman sahabbai? Muna masa addu'a Allah ya gafarta mai, amma bai san girman su ba. Da za ka zo kamar Abdullahi bin Mas'ud kana masa ƙarya, kuma kana da sanin girman sahabbai. وقد أثبت في الدرس 29 العام الماضي في المجلس 53 أن العسقلاني ومن سار على نهجه هذا لم يكونوا صادقين في ردودهم على هذا الصحابي الجليل. A karatun da na yi ba manta ba, na tabbatar muku da cewa Abdullahi Ibn Hajar Asqalani ko kaɗan ba da gaske yake ba, da shi ne malaman da suke maganganu irin nasa ba da gaske suke ba. Raddin da suka Abdullahi bin Mas'ud na je ka na yi ka ne, ba raddi ba ne. Wa illa kana alaihim an yazkuru haqiqata kalamihi, da raddi za su yi Abdullahi bin Mas'ud. In fa mutum ka yarda da kanka, ba ka kutawa mutum maganar da bai ba, kai masa raddinta, ya zama na kanka kake wa raddi. Sai ka faɗa, sai kai masa raddi, to sannan ka cika malami. To da su Ibnu Hajar da sauran malaman da suka farwa Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud Kan maganar tara Qur'ani da gaske suke, sai su faɗi zancen da yayi, sai su ba shi amsa. Amma wallahi tallahi billahi dukkansu ba wanda ya tsaya iya magana Ibn Mas'ud sai da ya masa ƙage, sannan ya raddi kan ƙage. Cikinsu kaf ba malamin da ya faɗi haƙiƙar maganar da Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya faɗa. Sai ku faɗi me Ibn Mas'ud ya faɗa, sannan in kun isa raddi to sai ku mai, sai mu duba. In kun masa raddi, a hujja ake nema. In hujjar su ta fi tasa sai mu ɗauka. Mun san shi ya fi su, amma hujja in ta fi tasa sai mu ɗauki hujjar su, saboda shi dai addini na hujja ne. Jama'a, me Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa? In daɗa maimaitawa kafin mu ɗora. Duk duniya ta ce wanda yasa ne ta maimaita karatu na na bara, ina bayan Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ba dan ra'ayin riƙau ko dan ɓangaranci ba, dan na ga gaskiya tana bayansa. A wannan rigima da aka da Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, ina bayansa miliyan kan miliyan, biliyan kan biliyan. Abu biyu ne ya huɗubarsa ta ƙunsa. A duba littattafan da suka rawaito ta. Duk malamin da zai wa Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud raddi ya faɗi abubuwan nan biyu, kai ya mai ƙarya kamar da Ibn Hajar ya mai. Sannan ya raddin abubuwan nan biyu, sannan in ya isa malami raddin sai nuna. An tuna abubuwa? Na faɗe su bara, amma saboda yanzu bita nake, ina son in gwada hadda. An tuna abubuwan nan guda biyu da na kawo bara, na ce su ne Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya faɗa a mimbari ƙarara, kuma wannan magana tasa gaskiya ce, kuma ni ina bayan ta saboda gaskiya tana bayan ta. Waɗannan abubuwa ne. Amince, kun ga hikimar bita ke. Amma na ji suna cewa ai za mu je za mu sa karatu mu, na ga ba su sa sun ba, ga sun ɗaga hannu. Da wanda ya sa karatu ya yi bita da ya ɗaga hannu. Abubuwan nan guda biyu jama'a, na ɗaya shine ƙona sauran Ƙur'ani. Abdullahi bin Mas'ud ya musa ta ƙarara, kuma shi ne mai gaskiya kai, ba dalilin ƙona sauran Ƙur'ani. An tara wannan zai zama shine na ofis, ba laifi, mu ba rigima da wannan. Amma sai na Abdullahi bin Mas'ud yana cewa dan me za a ƙona ragowar waɗanda waɗancan dukkansu a gaban Annabi aka rubuta, ciki har da nasa. Ya ce na wannan shine bitar ƙarshe, shekarar nan da aka yi bitar ƙarshe da Jibrilu alaihi salamu da manzo Allah alaihi salamu, babu wanda ya yi musharaka da Annabi kai tsaye ya ciri wannan bitar sau biyu aka yi ta a shekarar wafati. Dukkan wannan bitar biyu da Abdullahi bin Mas'ud da Annabi yake zama, bai zauna da kowa wanda shi kaɗai ne. Sai dai kuma ku dinga kiyaye duk sanda nake maganar sahabbai banda cikin gida. An kisa waɗannan daban ne, su da Annabi ba a raba. Ina faɗa muku a waje ne, shi kaɗai ne. Ya ce to dan me yasa aka ƙone ragowa? Wanda duk zai mara raddi ya faɗi abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa. Kamar raddi muna shirye, mu ji hujjojinka, in suna da ƙarfi mu ɗauka. Na duba duk iya abin da masu faɗa suka faɗa, tatsuniyoyi ne suka ta yi kawai. Babu wata hujja da ta halatta ƙona Ƙur'ani, babu ita. Ibn Mas'ud yana kan gaskiya, kuma ga tana maimaitawa. A kuma shirye nake a kira lajinar malamai mu zauna da su. Magana Ibn Mas'ud, na yadda lahira a tashe ni a nan ɓangaren, ba na tare da ƙona Ƙur'ani. Ina tare da maganarsa ta cewa wannan kwafi namu da na rubuta, Annabi ya san da shi, ya min tahqiqinsa da bitar ƙarshe sau biyu, Jibril ya sauka gunsa sau biyu, ni kuma ya biya na rubuta shi. In kuna da wani wanda yake da wannan tahqiqin da Annabi ya mai tukuri irin wannan da ya mun, ku faɗan waye. Kowa ya tsaye ya hau mimbari, duk sahabbai na ci. Sai wani bayan shekara 700 wani Ibn Hajar zai zo yana ƙarairayi, kuma a ce binsa shi ne aljanna. Ka tafi wannan aljanna, ba na son ta. Wannan aljanna ba na buƙatar ta. Ina ta Ibn Mas'ud ta shi ya faɗa ce ni ne muka yi bita da Annabi, yana gama da Jibril yake dora mu.
Bayan ya mun tahqiqi daga Bakara zuwa Nasu, ya kuma hau minbari ya ce duk mai son ya karanta Qur'ani yanda Jibril ya biya, ya je gun Ibn Mas'ud ya biya masa. Yana Bukhari, yana duk littattafai. Da haka duk wani bayani na malamai wanda duk zai tauna da ni ina maimaita ta. Wannan musafi da Ibn Mas'ud gaba yake da duk wani musafi, ba na masa sauran. Amma ko a lahira na fi son aljanna Ibn Mas'ud. Duk hukuncin da Allah zai masa kan cewa Qur'anin sa nan gaba yake, ni ma na yadda a haɗa da ni a yi mana tare. A to ai ana ta ban tsoro ne da na bar hanya. To wannan hanyar ina maka murnar kai kuma taka, sai dai kuma ina ce maka ba na bakin cikin tawa, ina maka murnar taka, ba na masa taka, amma kuma wannan ba na bakin cikin ta. Kun ji magana ta. Wannan shine lafazin ku kiyaye. Na ɗaya da Ibn Mas'ud da dala tabbata gare shi ya hau minbari ya faɗa wa duniya. Ba sa faɗa wannan magana ta sai su mai ƙarya, su mai raddi. Magana ta biyu, ijbaruhul qurra ala tarki ma aqra'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ibdalu zalika bima arrabahu Sa'id ibn al-As duna ayyi naqlin min Rasulillah. Shine magana sa ta biyu. Duk malamin da yake da imkaniyar raddi ya faɗe ta yadda Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, ya masa raddin, sannan mutum ya ce. Wannan ba zai hana dan Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud babba ba ne, ka kawo hujjojin da suka fi nasa, mu bi hujjarka. Wannan bai nuna ka fi shi ba, bai nuna ka yi kusa da shi ba. An fahimce ni? Hujja daban, darajar mutum daban. Amma dai a faɗi me ya faɗa a mai raddinsa. Ya ce, dan menene za ku tilasce mu mu bar ƙira'ar da muka cire ta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ku ɗora mu kan ƙira'ar da wannan yaron? To shi yaron ma da yake faɗa Zaid ibn Sabit yake nufi, ba Sa'id ibn al-As ba. Wanda Zaid ibn al-As shi an haife shi ma, gwamma Zaid ibn Sabit an haife shi, amma yana cewa yaro ne yana wasan ƙasa sadda muka zama alarammomi a gaban Annabi. Yau ku zo ku ce kun fitar da wata ƙira'a ta ita za mu yi, wadda Annabi ya naƙalta mana a ƙarshen rayuwarsa, ana saura kwanuka ya bar duniya, muna cirarta da ɗuminta daga gunsa. Kuma yanzu ku ce wannan ƙira'a wannan yaron za mu yi, shi ne yake cewa mai jin kai ne. Dan Allah da Annabi, wanda ka haife shi, dan ka ce masa yaro sai zama jin kai? Dan Allah da Annabi, sadda Abdullahi bin Mas'ud yake talakin Qur'ani a Makka daga manzon Allah ana saukar da shi da tiririnsa, an haifi Zaid bin Sabit? Rashi ne ma shi a lokacin. Me na ji da kai a wannan? Waƙi yake faɗa. Ni ban ga dalilin da za a far masa kan wannan. A faɗi maganar da ya faɗa, inda hujja a kawo, wanda babu ya ce to wannan mai ruwaita, wato kuna ji na? Shi Zaid ibn Sabit ya cira, ya kwafi Qur'ani gun Annabi, na marubucin Qur'ani. Amma Sa'id ibn al-As ko harafi bai taɓa karɓa daga Annabi ba. Bara kuma na kawo muku dukkan maraji'u sun haɗu, shi ne aka ce an ba wa alhakin gyatta larabcin Qur'ani. Man a'rabun nas, wa ya fi kowa iya li'irabi, wa ya fi kowa iya sanin Arabiya? Aka ce Sa'id ibn al-As. Aka ce to falyumilla, ya ba da shifta. Aka ce duk kai kyauta. Me laifin Abdullahi bin Mas'ud dan ya ce ba zai amfani da larabcin da Sa'id ibn al-As ya gyara ba, da larabcin da Annabi ya biya mai, ya cira gun Jibril kai tsaye da shi zai Qur'ani? A wai a ta haushi. Su kuma maganar su gwamnati kawai. Na ce me laifi? Mu fa ba muna suka ba ne, amma muna faɗa tun da Annabi alaihi salatu wasalam ya tafi, ba ma wai maganar ƙira'a ba, nusa ta Ƙur'ani harafi bakwai Annabi ya bari. Me ya ja rigimar da aka dinga Azerbaijan? Sahabban Iraki sun haɗu da na Khurasan, sahabban Sham sun haɗu da na Hijaz. Wannan yana kira wancan ne, ko wannan yana kai wannan ba Ƙur'ani kake ba. Kun san bambancin ya isa da har za a dinga wannan na ba Ƙur'ani kake ba, wannan na ba Ƙur'ani kake ba. Ma'ana haruffa bakwai kenan. Al'amura ne a cikin kowace ƙira'a da babu a wata. Kuma na kawo muku wuraren nan, kun koma kun gani.
Rigimar nan ta faru zamanin Annabi, kwabo da kwabo an hukuncin ne. An yi cikuma, an je gabansa wuya kwana riƙe. Wannan yana karanta wani abu a Ƙur'ani bai ce tsaka shi karanta, ya karanta, ya ce wa biya maka wannan? Ya ce kai ne ya rasu. Ya ce to kai da ka ci kwalarsa karanta kai ma yadda na biya ma ya biya. Ya ce kowanne an sauka mana shi yadda kowanne ya karanta, kuma an umarce ni a karanta su haka. Yana da littattafan duk mai wani tunzuri iyarwa kawai irwa nai wata abin mamaki ba su taɓa gani ba, kuma gashi wata gemu ya ɗau farin gashi ko malati an gama lokacin ya ƙare yana rigima da shi kan matsala ya tana cikin littafin hadisi tana nan. Shi annabi haka ya ce ya kuma tafi ya bar ta haka. Ba a canja wannan ba sai bayan yaƙin Azerbaijan shekara nawa da wafati. Ina maganar abin da annabi ya shi za a yi, abin da annabi bai san da shi ba a bar shi. Kullum ana karanta mana amma ba inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin. Bai na ba a karanta mana ko ba a karanta mana? To inda za a aiki da maganganun su yadda suke yi, ai yanzu wannan abin da suke faɗan shine kullum muhdathatin. Kuma kan ku manta, sai na Abdullahi bin Mas'ud shine ya yaɗa hadisi na kullum muhdathatin bid'a. Dalilin wannan waƙiya, a dalilin wannan rigimar, shine mai hadisi na kullum muhdathatin bid'a, shi ya yaɗa shi akan shafa kirawoyi da ƙone Qur'ani. Yau kuma ta zama akasi, masu kira zuwa ga wannan fahimtar su ne suke buɗe muryarsu suna ƙaƙale suna biya maka inna kulla muhdathatin bid'a, kamar mutum yana harawa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma a koma gani ni kawo hadisi wannan Abdullahi bin Mas'ud shi ke faɗa akan wannan waƙiya. Ina da maimaitawa, ba kuma musa wata musa ta Qur'ani daga bakarsa zuwa nasi. Abinda muke faɗa, waɗancan suna nan a matsayin Qur'ani, ƙona su bai mai da su ba Qur'ani, ana karanta su bai mai da su ba Qur'ani. Kuma a yau da za a same su ya wajaba a karanta su, kai su ne aula da a karanta, saboda su annabi bari ana karanta. An rushe su ne, an hana su karanta, an gana karanta su bayan Azerbaijan. To jama'a, wannan ku kiyaye, su ne maganganun sai na Abdullahi bin Mas'ud guda biyu da yake duk malaman da suke masa raddi ba sa kawo su dan ba su isa su yi raddin su ba, sai dai su yi ma ƙarya su kuma yi raddin ƙaryar su. A kula da wannan. Asbattu aidan anna da'awa Ibn Hajar anna Ibn Mas'ud hamala an-nas ala qira'ati huwa, cewa ragba Ibn Mas'ud shi so yake sai an dora mutane kan karatunsa. A'a, da'awan yukhalifuha ma qad rawahu al-muhaddisuna anhu bima fihi Dayalisi. Na kawo muku riwayoyi da suke tabbata ƙarya ne. Sai da Abdullahi bin Mas'ud bai taɓa cewa a tilasto ne kira'arsa. Dan me zai ce a tilasto ne ya kira'arsa? Akasi ne, shi yana yaƙi neman abu kowa da kira'ar da ya cira daga manzon Allah yayi a bassa. Wannan na kawo muku har cikin Bukhari akwai magana, har Muslim sun haɗu kanta. Na kawo su Dayalisi, Ahmad dan Hanbali, Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Dawud da dukkan malamai dai da yawa. Na kawo a bara, ba sai na maimaita ba. Fi akhir khutbati alqabul Mas'ud fi ati bil Kufa. Kuma wannan ita ce hutubar ƙarshe da Abdullahi bin Mas'ud ya a Kufa a minbari: ya jama'a, duk mai wata ƙira'a kar ya batta. An karanta inna hadha alqur'ana la yakhtalifu wa la yastashinnu wa la yatfahu li kasrati raddi, faman qara'ahu ala harfin fala yad'ahu ragbatan anhu. Shine magana. Amma ya dace a juya wannan maganar akasi ana maraddi cewa so yake a ɗora mutane kan kira'arsa, shi kuma yana cewa wannan alƙur'ani baya tsufa, baya yoyo, baya tsikewa. Yadda annabi ya biya maka, ci gaba da biyawa, kan wani ya bar kira'arsa dan kyamanta ko sha'awar ta wani ya daina tasa, kowa ya kira'arsa. Wannan ita ce hudubarsa.
A Kufa. Ibn Hajar ya zo ƙaƙaba mai so ya ce kowa ƙira'arsa zai. Jama'a, Allah zai bar wannan? Shi cewa ya kowa ya kira sa ma, kar ka bar taka ka dawo ta, ko in bar taka koma taka, sai dai in ƙara ko ka ƙara da tawa akan taka, ko in ƙara da taka akan tawa. Shi ne huɗubar da Abdullahi bin Mas'ud ya yi. To don haka duk masu yi Abdullahi bin Mas'ud raddi sai dai sun masa ƙarya suke yin raddi, amma ba sa faɗa hakikan maganarsa. Kun ji maganar da Ibn Hajar ya ƙaga masa wata, ya masa raddinta. ثم إن من حق عبد الله بن مسعود أن يطالب عثمان بجعل قراءته هي المعول. A bara na muku wani karatu muhimmi, nake cewa a kaddara sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ya nuna wa gwamnati cewa ƙira'a ta ya kamata ta zama ƙira'ar da za a lazumta. Na ce haƙƙinsa ne, daidai ne ya haka, daidai ne. Da ya yi wannan da'awar ma, to yana kan daidai, kuma ya wajaba gwamnati ta yi mar da'a a karɓi tasa ƙira'a. Ba ma buƙatar nemo wasu, ga wanda annabi ya ayyana tun da rayuwar annabi yake koyarwa. Me ma dalilin nemo su? Wallahi tallahi, duk inda aka saba da gwamnati, ba ruwayar hadisi ba, ko annabi ne za su saba da annabi. Annabi shi ya naɗa shi, ana rama mai koyar da Qur'ani a rayuwar annabi. Aka zo ake mai wannan yankan bayan kawai saboda gwamnati ta ce ba ta son kira'arsa. Dan me za a tafi a haka? Dole a fito da waɗannan karatuttuka sannan mu san alayin da za mu tafi. Ni a guna, in dai kira'a ta inganta daga Abdullahi bin Mas'ud, sai dai ta Ahlul Bait ci gaba da ita. Ba ma batun wai tsayawa gwaje-gwaje. Kawai kai watsi da duk wata kira ta saba da ta Abdullahi bin Mas'ud. Sai dai in ta Ubayy bin Ka'ab ce, sai dai in ta Salim bin Ma'aqil ce, sai dai in ta Mu'az bin Jabal ce. Amma in ba ta waɗannan ba ce, kai jifa da ita. Ku ji wannan. Kuma sannan ban da raina hankali, littafan nan ba cike suke cewa kira'a Abdullahi bin Mas'ud, kira'a Abdullahi bin Mas'ud. To abin tambayar, yaushe ma aka bar shi ya kira? Shi kira ta sa an haramta ta. Kun san da matsala? Amma na cika littattafai da cewa littattafan tafsiri da cewa kira Abdullahi bin Mas'ud. To yaushe ma aka halatta kira'ar? Yaushe ya halatta kira'ar da haramta ta ake? Abdullahi bin Mas'ud ya ci dukan tsiya shi kansa akan kin daina ta. Dukan tsiya aka yi ma, aka yi mai ɗaurin talala, aka hana shi zama cikin mutane. Haka yake a littattafai. Wanda ta wuce ya mun afuwa, mu haɗu da shi a gurin da muka haɗu.
Gaskiya ne.
Ya ɗebo littafan gidansa, na ɗebo na gida. Haka na gani littafi. Ban buɗe littafan nan na yi gumi na duba don wani ya sarrafa ba. Sai dai kai ma kai gumi ka zo da abin da ya fi nawa. Amma wallahi, delegate a je a zauna da wani ko wasu ko a kama kafa ko a yi kulle-kulle ko makirci ko a ɗau mataki na libarba ko na tiyagas ko na kulki, ba zai taɓa sarrafa nassi ba. Ba ka buƙatar sai ka yi wani. Kulle kanka a library, zubo da littafai daga kanta, kaɗai musu kura. In kana da matsalar basir, zo in ma tofi. Domin na ganin watakila in na faɗa ban cika baki ba, na ga ko gumi na shafa wa mutum ba zai basir. Ai irin yadda ana huwace mun, ni ban zauna basir ba, tare da mafi yawan da za a tara shekarun nan nawa 20 ko 20 da kaza a kujera na su. Da za a ware awoyi na na zaune a kan kujera, lalle wanda nake ba a kujera ba kaɗan ne. Ta kwashi ko gumi na ya ba ma za ka daina wasa. Ta inda aka fita nan za a sauka. Duk wanda yake jin karatu na ya tara hankali, karatu na mafita ce ga addini. A ƙarshe akwai abin da nake son fita. Kowa zai ga muhimmancin wannan karatun da nake. Ba a zo gun da za, amma yanzu rigimar fi'atul baghiya an zo gun da an gane inda na nufa ko ba a zo ba? Yanzu kowa ya gane mafita nake neman wa addini, ba rintsi nake sa shi ba, ko ba a gane ba?
To ai malam ba su kawai ba za su wannan rigingimin da na tono musu da suna ta munshari ba su san da su ba. In ta inganta daga annabi maganganun suke ba, musulunci ya bindiga. Ina mafita? Shine a nemo suwa suka yi wannan sharri. Su ne waɗannan da muke ta nuna ana iyo, ana yi wa kanmu da farauta da kanmu. Yanzu kuma suna ce to gwamma a ƙyale shi a ce su ne. A shirin da aka yi kenan, sun yadda yanzu da ai wannan mai gaba ɗaya, to gwamma da babu ruwan ba ɗaya. Da haka jama'a, a gurguje, inda sai da Abdullahi bin Mas'ud ya yi da'awar cewa Ƙur'ani ƙira'a ta ce kamata a mayar ta doka, ya ne kuma gwamnati abin da ya kamata ma ta kenan, ba sai ya nema ba, domin ba shi ya ce ba, umarnin annabi ne, maganarsa ce. Shi Ibn Hajar ɗin da ke ta wannan ƙarerayin yana masa ƙage, ina hifzin nasa, ina da'awar hafiz ɗin? Jama'a, ba a cikin Buhari maganar ta zo ba? Na taƙaita kan Buhari saboda makanar littafin a gunsu. 3358, ka duba ka gani. Ta ƙira'ar Jibrilu kai tsaye ita Abdullahi bin Mas'ud yake, annabi ne faɗa. A duba Buhari 3758. Ba mai karanta Qur'ani yadda Jibrilu ya saukar da shi irin Abdullahi bin Mas'ud. Yana Buhari 3760, Buhari 3608 a Buhari. استقرأ القرآن من أربعة من عبد الله بن مسعود فبدأ به قال ابن عمر وكرره 4999. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن عمرو عن إبراهيم عن مسروق قال ذكر عبد الله بن عمرو، ذكر عبد الله بن عمرو عبد الله بن مسعود فقال: لا أزال أحبه، سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: خذوا القرآن من أربعة. Bazan daina san Abdullahi bin Mas'ud ba, kawai Mas'udawan da yawa. Saboda na ji annabi na cewa ku karɓi Qur'ani gun mutum huɗu: Abdullahi bin Mas'ud, Salim, Mu'az, Ubay ibn Ka'ab. Ibn Majah ya ruwaito shi da lafazin hadisi na 138: حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن عاصم عن زر عن عبد الله بن مسعود أن أبا بكر وعمر بشراه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. Riwayar ta Sayyidina Abubakar da Umaru ce, suka ce annabi ya ce: من أحب أن يقرأ القرآن غضا كما أنزل. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar an gure su, suka ce annabi ya ce, suna yi wa Abdullahi bin Mas'ud albishir, kai baka san abin da ya faru ba, ga abin da annabi ya ce kanka, wanda yake son ya karanta Qur'ani ɗanye, bai fara ƙeƙashewa ba balle ya bushe, shakka cikin ɗaitarsa, to falyaqra'ahu ala qira'ati Ibni Ummi Abd, ya karanta shi da qira'ar Ibn Ummi Abd, shine wa? Abdullahi bin Mas'ud. To wannan hadisi kun san shi, sai dai ba ku san sabab, mafi yawa ba san sababin faɗarsa ba, ba su kawo cikakken sababin. In kawo muku sababin, domin a cikin kawo sababin faɗar kaɗai, mu tsaya iya nan, za ku ji amsar duk wancan maganganun miyagu da Ibn Hajar ya yi. Wannan maganganun Ibn Hajar na karanta su ba, shi ne ya ce ne an kiyaye ko an manta? Bita ko muke. Me Ibnu Hajar ya ce bara da na karanta a nan ran hatama rarrafe karatu, me ya ce? Shi ma sai an tuna, sai an muku bita. To kun ga hikimar bita ke. Ibnu Hajar cewa yi wannan hadisi da annabi faɗa, me sai ya karanta Qur'ani ɗanye yadda ya sauka, yayi karatu, Ibnu Ummi Abd ya ce yana aiki iya rayuwar annabi. Bayan wafatin annabi hadisin ya tashi daga aiki, ya daina aiki. Don haka aka ke amfani da hadisin. Kun ji ba, hatta annabta sun datse ta kai tsaye. Saboda me? An kara tsakanin gwamnati da hadisi, sai suka ce to hadisin ya daina aiki. Haka Ibn Hajar ya ce, ko ba ku kun duba ba? Na faɗa muku, shekara ɗaya ta isa ku bi ku gani. Haka ya ce a Fathul Bari, ya ce hadisin ya daina aiki, ma'ana a watsar da annaba, ɗau maganar gwamnati.
Kun gane magana ta da ce muku gwamnati ce a ransu ne suna magana annaba inda ya musu ne. Annabi ya ce a tafi gurin Ibn Ummi Abdi a karanta Qur'ani kamar da Jibril ya saukar da shi. Sai ya ce wannan hadisi yana aiki ne a iya rayuwar annabi. Bayan wafatin annabi hadisi ya daina aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai cewa yi a zamanin annabin ma ai akwai mahaddatan Qur'ani da suka fi su iya Qur'ani. Na karanta mana. Wa yake gaya wannan? Annabi da ya ce hudun nan ba irinsu, ya ce ya akwai fiye da su ma. Wa yake wannan magana? Ba wai ba dan salafiya ba ne ke, sai dai da yake ya ci dafin irin nasu, gashi ya koma da yare irin nasu. A ƙa'ida ne wannan kalmar ba a jinta sai a bakin salafawa. Sai ga ba shafi'i, ba ƙadiri, ba ash'ari. Shine illa da yasa ake gaya muku kakku wuce ga inda muka sani, ga inda aka tashi, ga da sai wani jarin matsalar da ya tsinci kansa yana cewa da annabi ba za mu yi aiki da magana ka ta daina aiki bayan wafatin ka. Na faɗa gurin an duba ko ba a duba ba jama'a? A na ji shiru, to ba ku duba ba ke. To in ma dai ba ku duba ba, ni na duba ku.
Ina ma'abota kallon YouTube channel, musamman masu bibiyar Haɗaɗɗe Media Center, albishirinku, bana za su kawo muku tafsirin Alƙur'ani na Jauful Fara daga bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Yunusa Sa'idu Khalifan Ɗan Maliki, shugaban ƙungiyar Rahamaniya.
Mai taimakon.